Kai, wallahi a dakatar da Jamhuriyar Musulunci. Na rantse da girman Allah, a dakatar da Jamhuriyar Musulunci. So take ta ƙone Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Ba wai ina faɗa muku son raina ba. An ware ballistic missile sama da guda 15,000 a yanzu haka. Ana ƙoƙarin za a yi amfani da su a wannan yaƙin. Ballistic missile guda 15,000. Ka san me ballistic missile? Bala'yayyen missile fa, makami mara mai linzami fa. Inna lillahi wa. Kun san illar da ballistic missile yake kwa? Ai duk kuna ganin irin ɓarnar da aka yi. Makami mai linzami guda 15,000 Jamhuriyar Musulunci ta tanada a wannan yaƙin da za ta yi, kuma ta ce a sati ɗaya za ta ƙarar da su. Wallahi ballistic missile guda 1,000 aka yi amfani da shi a iyaka Qatar ma, wallahi an shafa babinta. Ballistic missile guda 15,000 ba shi da bambanci da irin illar makamin nukiliya guda 20. Na rantse muku da girman Allah, ballistic missile ba shi da bambancin ƙarfi da azaba da illa kamar yadda makamin nukiliya guda 20 zai maka. Shine adadin ƙarfin da wannan ballistic missile guda 15,000. Ina za ta kai wannan? Kai, za fa ta iya ƙarar da maka baki ɗaya musulman Gabas ta Tsakiya. Ba wai kai, inna lillahi, ni ban san ma me zan ce ba. Abin da Iran take ya dace, ko ma me take akan kanta take kare kanta. Amma ballistic missile ɗin guda 15,000 ɗin kai ba iyaka sojojin Amurka bane ba. Wallahi an kai ƙasar nan ƙarshe. Don haka mu dage da addu'a. Na rantse muku da girman Allah, an kai ƙasar nan ƙarshe. Wallahi ba Amurka tana jin tsoron ta mallaki, ita Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. To akwai ballistic missile. Ballistic missile ɗin guda 15,000 daidai suke da ƙarfin makamin nukiliya guda 20. Illar da za su yi kenan. To don haka Amurka ta kiyaye. Su ma musulman ƙasashen da suke haɗa kai da Amurka ana yin ta'addanci a ƙasashen musulmai, to su janye taimakon su. Wallahi in ba haka ba duk zai shafe su, tunda su ma ana kashe musu ƴan uwansu. To su ma in dai ba irin wannan tsarin suka shiga ba na kan mai uwa da wabi, abin da kai ma umma, wallahi za a ware gari a ga babu ƙasar ma Jamhuriyar Musulunci, sai ta haka za ta tsira.
Wato an ci gaba da kai hare-hare tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Wato rundunar sojan ƙasar Iran na IRGC ta ba da sanarwar farmakan sansanin sojojin Amurka da ke ƙasar Jordan a Muwaffaq Salti. Sannan kuma akwai sansanin sojan da ke Al-Salim Air Base da ke ƙasar Jordan, again Muwaffaq Salti ma a Jordan. Sannan akwai Al-Udeid da ke ƙasar Qatar, Al-Udeid Air Base na Amurka. Sannan akwai sojojin Amurka da ke kan teku wanda rundunar sojojin na Iran ta ba da sanarwar farmakansu. Na Muwaffaq Salti wuri ne ma wanda jiragen yaƙi na Amurka ke aje a nan Jordan ɗin, wanda ta tarwatsa su gaba ɗaya. Sannan kuma ita Amurkan ta kai hari a filin tashi da saukan jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke yankin Baluchistan a ƙasar Iran. Sannan ta kai hari a Bandar Abbas. Sannan ta kai hari a Chabahar, nan ma ta kai hari wurare da dama wanda abubuwan ni na faɗa ba kyau. Shugaba Trump na Amurka ya ji haushin jana'izan Ayatollah Ali Khamenei, kusan kaman tonan asiri ne. Rashida Tlaib, wata 'yar majalisar dokoki na Amurka, ta ce tonan asiri ne na shugaba Trump irin miliyoyin mutanen da suka je jana'izan Ayatollah Ali Khamenei. Ni ma na faɗa, kuma masu sharhi ma sun faɗa, kuma Trump ɗin ma ya ji haushin ne. Shi yasa kawai ya koma yaƙi da Iran, saboda bai taɓa zaton ana son Ayatollah haka ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wanda jaridan kafan yaɗa labarai ta Zitio ta ruwaito cewa
Wato akwai abubuwan da suke faruwa wanda Western media ba su wallafowa. Shine yanzu misali, wannan abin da yake faruwa kwanaki, an ce sauran sati 4 petrol, oil reserve na Amurka zai yi ƙasa da wasu abubuwa makamanta haka. Kar kai tunani kamar buɗe wanda aka yi nan fa sun samu wani mai ne. Wallahi har yanzu tankin su, like jiya ma nake gani wani tsohon CIA agent su yake complain akan cewa oil reserve ɗin su fa ga irin halin da take ciki, amma Donald Trump ya yi burus ya je ya koma yaƙin da kwata-kwata ba favoring ɗin su take yi ba. So abin takaici a nan shine su yanzu abin da yake shirin faruwa, sanatocin Amurka suna shirin kada ƙuri'a akan wani jahilci da suke so su yi wa ƙasansu, shine da sojojin Amurka da sojojin Isra'ila da su zama abu ɗaya. Baka gane ba? Kowace fa ƙasa ce mai cin gashin kanta ko, amma sojojin Amurka da sojojin Isra'ila za su zama abu ɗaya, dukansu za su zama kamar sojojin Amurka ne entirely, an haɗa kawai.
Kamar Nijar ne da Najeriya, a ce maka to sojojin Nijar sojojin Najeriya ne. Duk inda sojan Nijar yake zai iya shiga cikin Najeriya yayi abin da yake so, sojan Najeriya zai iya shiga cikin Nijar yayi abin da yake so na aiki. Shugaban sojojin Nijar in ya tafi, in ya shiga Nijar, daidai yake kawai, komai ya zama ɗaya. Kai kana ganin ba barka ji, ita Isra'ila ta san cewa yakan Iran an wuce lissafin ta yanzu, an wuce duk inda take tunani. Ta san ba za ta taɓa iya ba. Tana duba yaya za a yi ta alakanta Amurka har abadan, kar Amurka ya zama akwai wata rana da za ta gudu ta barta a wannan wurin, saboda ta san me yake wannan wurin yanzu. So wannan na daga ciki, za su yi merging sojoji su zama sojojin Amurka da sojojin Isra'ila sun zama abu ɗaya. Wayo ake so amma Amurka. Kuma insha Allah wannan abubuwan da Amurka suke kan kan Isra'ila sai ya kawo ƙarshen su, shine gaskiyar magana. Sai ya kawo ƙarshen su. Daga ƙarshe kuma ina so ne amfani da wannan damar. Dan Allah, dan Allah mu daina magana akan Hausa film ɗin nan. Mun san abin da suke jahilci ne, ka gane? Kuma mun san ba dukansu bane, amma kaga musamman wayannan jahilai da kullun suke damu mu, yau su fito da wannan, gobe su fito, har suna debate. Wallahi attention din mu suke bukata. Kuma da zarar muka yi magana akan su, da zarar suke samu wani engagement. Da yawa a cikin ku suna yawan share mun videos akan su akan cewa Yarima ya kamata kai magana. Wannan karan shine na ƙarshe da nake so na yi magana, in ba wani jahilci na musamman suka yi ba. Gaskiya ba na magana akan su ba, saboda kana ba su recognition din da suke bukata ne, of which ba dan ci gaba da yi ba insha Allah. Allah ya samu dace.
Sirri guda ɗaya wanda ya sa Amerika ko kuma ƙasan Isra'ila ba za su iya kai ma ƙasan Iran hari da nuclear atom bomb ba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wayan gari a cikin wannan safiya ta wadda za mu ce 10 ko 11, za mu ce za mu haɗa gabaki ɗaya 10 da 11 gabaki ɗaya, za mu mu ce 10 ga wata. A wanda wannan abubuwa da suke faruwa tsakanin Amerika da ƙasan Iran, yadda kowa ya sani cewa dai an yi musayan wuta wanda ya ɗauki kwana 2 ana wannan musayan wuta tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran, wannan kuma a yanzu an tsagaita wuta ba tare da kai wani hari ba, wanda Donald Trump yake cewa ba za su ƙara kai hari ba. Dama sun mai da martani suka ce idan dai har Iran ta kai masa hari sau ɗaya, su ma sai sun kai su 40. Wannan shine ya biyo bayan wa'innan jirage guda uku ne, wanda da farko sun ce guda biyu ne, ashe guda uku ne jiragen nan na Strait of Hormuz wanda aka a Iran ta harbe su ta dakatar da su domin da wucewa ta Strait of Hormuz, wanda kuma kasan Iran take cewa wannan mallaki ta ce, ba kuma mallakin kasan America ba. Ba za su taɓa bari wani foreign country ya zo ya ce wai yana da iko a hanyar Strait of Hormuz ba. Wannan yanki daga su sai Oman ne, kuma yadda suke so haka za a yi. Wannan shine dalilin da yasa har aka samu wannan matsalai. Jirgin Indiya ya ɗauko kaya, kuma a jiya ta rediyo kuna kallo yadda aka dakatar da shi, a Iran ta dakatar da shi, ba shi ba wucewa, dole sai dai ya juya. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. An gano sirri guda ɗaya tak wanda kuma ya sa ita ma Amerika da ƙasar Isra'il ba za su iya kai ma ƙasar Iran hari na nuclear atom bomb ba, sai dai ballistic missile. Shine wannan sirrin, shine kuma minista na ƙasan Amerika yake cewa abin da ke faruwa, da kuma shi ma former NATO maganan da yake cewa abin da ke faruwa shine yasa har yanzu dukkan su duk masu bincike da ainihin mai binciken nuclear inspection ɗin da tunda suka cewa Iran ta ƙi yarda ma a je a duba ina ne yake, kuma an kai har hari suka ce ai America ta ma rusa inda wannan abin yake. Saboda haka ba su tabbacin ma inda wannan, kuma tabbacin ma cewa wai Iran bata mallaki wannan makami na nuclear atom bomb ba, babu tabbaci, babu wanda ke shi. Abu ne wanda yake da mugun hatsari. Idan sun gina kuka ce za ku ci gaba da kai hari ciki, to idan har abin da aka kai hari aka same shi, to zai bata duniya ga baki ɗaya. Kuma sun sani cewa Iran tana haɗe da wannan ruwa, wannan ko da ruwan ya gurɓata, lallai mutane za su shiga halin cikin yanayi. Idan kuma sun haɗa ma, idan kuma ba a ɓatar da shi ba, to Iran kuma idan ta sha wahala za ta iya harba wannan makamin nukiliya, kowa ma a ya mutu. Wannan ɗaya daga ciki. Sai dai suke ta harin da gefe, kuma shiga cikin ƙasar Iran ɗin ma ya gagare su. A daidai gefe guda kuka ji Donald Trump yake cewa dama sun kai harin ne kuma ba za su kare ka da yiwuwar a ƙara koma tattaunawa, wanda kuma mutane suna cewa ƙasar Iran kada ta yadda da ƙara tattaunawa da Amerika, domin ita cin amana take da shi matukar Netanyahu yana raye. Wannan su ne halin da ake ciki a ƙasan tsakanin Amerika da ƙasan Iran a yanzu. A daidai gefe guda kuna kallon yadda Ukraine da Rasha suke barin wuta, wanda kuma sun kai musaya sosai, wanda an hallaka mutane sun kai guda 72, kuma an ji mutane 16 ciwo a ƙasan Ukraine. Wannan hari da mummunan hari da ƙasar Russia ta yi, wanda kuma ya halaka mutane, ya jikata mutane, wanda babu daɗi. Wanda kuma a ganin hakan ne ƙasashe da dama sun kai guda ƙasashe guda huɗu wanda suka taimaka ma Zelensky, wato ƙasar Ukraine, da makamai domin a ci gaba da wannan yaƙi, wanda kuma Russia ta ce tana nan tana jira, babu gudu babu sassautawa, har sai sun samu daidaito a tsakani.
Wanda kuma tun a baya Zelensky ne ya so a tattauna tsakanin shi da shugaban Rasha, amma shugaban Rasha ya ce babu wannan. Matukar yana nan da burin shi na cewa sai ya shiga ƙungiyar NATO, to shi kuma ba zai taɓa sa su huta ba, kuma ba za a saura ba. Daman dai asalin yaƙin ya samo ne na cewa dole ita Ukraine sai ta shiga NATO, wanda kuma shi kuma shugaba Vladimir Putin baya cikin wannan taro, kuma idan ya shiga san cewa za a munafurce shi, sannan kuma Amerika za ta iya ajiye sansaninta a ƙasar Ukraine, wanda kuma kowa ya sani cewa Ukraine ta samu yanci ne a ƙarƙashin Rasha, dama ƙasa guda ne, sannan aka ba su yancin su. Wannan shine ainihin abin da yasa kuma yanzu gashi nan sama da shekara 2 da watanni ana ta fama rikici da yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, kuma har yanzu bai kawo karke ba. Wanda shi da kanshi shugaban ƙasa Zelensky ƙasar Ukraine ya ce abin da yasa Rasha take musu wannan abu, ya ce su kam ainihin masu kera makaman sun gaji, sannan kuma kayan kera makaman yayi ƙasa, babu shi. Su kuma Russia suna da shi, ya ce duk a wata suna kera missile missile guda 60. Ya ce saboda haka shi yasa suke shan wahala dangane da yaƙin nan, kuma sun so a tattauna a sulhu a samu matsala, amma Vladimir Putin yaƙi. To haka dai a gefe guda, kamar yadda kuke gani, tsakanin Hezbollah da ƙasan Isra'ila an samu daidaito, an samu ceasefire, shi yasa yanzu babu har-hare. Amma a daidai jiya kuna kallon yadda Isra'ila take cewa dama ita na jira ne, ita ma ta yi preparing, fully preparing, domin ta koma ta ci gaba da yaƙi da ƙasan Iran, tunda dai dama ta dakata da yaƙi da Iran ne saboda ƙasan America. To yanzu kuma America tunda sun yaƙi, ita ma za ta koma yaƙi, wanda kuma ana cewa Netanyahu kada ya sake shiga cikin wannan yaƙi, domin su ma hari suka kai kuma ba za su ƙara kaiwa ba, suna so a ci gaba da tattauna. Wannan shine halin da ake ciki a daidai yanzu. Wasu abu suna bayyana cewa guda uku. Na farko dai, America sai dai ta yaƙi rara gefe, ta keta Strait Hormuz ya gagare ta, wanda kuma yanzu duniya sun fara magana cewa tunda an ƙara kulle Strait Hormuz ɗin nan kuma ba za a iya shiga ƙasan Iran ba, dole fa a haƙura a bi abin da ƙasan Iran take buƙata a wannan lokaci. Wannan shine a taƙaice, sai nan da anjima kuma insha Allah rabbi za mu kawo muku sauran kanin labaran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku Idris Haruna mai kullum falladan nake cewa a huta lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. A jiya ne aka kawo ƙarshen ainihin gagarumin taron rufe ainihin gangar jikin Sayyid Khamenei, wanda ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta aiwatar a jiya ne ta kawo ƙarshen. Tana gama wannan biki, ana gamawa, Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ko kuma in ce dakarun IRGC sun ƙaddamar da wasu munanan hare-hare a ainihin barikin sojojin Amurka wanda ke ainihin Jordan, wanda ta halba ballistic missile guda 10 a yanda rahotanni suke tabbatarwa. Gashi nan Al Jazeera ce ta kawo shi ma, zan kafe muku hoton, ainihin rahoton ku gani. Ba tare da ɓata lokaci ba, a jiyan Amurka ba ta kai wasu hare-hare a cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba, wanda ta takaita hare-hare biyu kaɗai ta kai. To wannan da shine dalilin da ya sanya ita ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta takaita harin, bayan dama ta yi kirarin cewa tana ana gama bikin wannan abin nan, to in suka juyo akan ainihin Amurka da makiyan da ke zagaye da ita, za su kwashi ainihin abun da ba sa tsammani. To sai gashi Amurkan ba ta yi wani hari wanda zai sanya ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ɗauki wannan mummunan matakin kamar ta faɗi ba. Amma dai sun kai hare-hare a cikin Iran guda biyu a jiya, shine Iran ta yi firing ɗin ainihin 10 ballistic missile zuwa ainihin wani air base na Jordan wanda ke cikin Jordan na Amurka. Bayan wannan, cikin gaggawa sai ga wani rahoto wanda ke nuna cewa ainihin official na US sun fitar da sanarwar cewa Amurka na tana neman yadda za a yi ta nemi solution na a dawo teburin sasanci. Technically yanzu haka magana da ake muku magana kenan. Technically Amurka na tana neman ya za a yi a dawo teburin sulhu. Da mun faɗa muku ba za su iya ba tun yanzu, ba a je ko ina ba, a sai an ci gaba wallahi, ƙarya kuke, sai an ci gaba. Allah ya samu dace.
Abun kunya ya ƙare a ƙasar da take alfahari da biyan sojojinta wai albashin ₦100,000, wanda har ake zuwa a buga a jarida, a buga a kafafen sada zumunta, sannan a rubuta su a gidajen talabijin cewa wai sojojinmu da suke kare rayukanmu, waɗanda suke tsayawa cikin jeji ana kashe su, ana jijji masu ciwo, ana tagayyara rayuwarsu, mu ko muna gidajenmu muna bacci da idanunmu rufe, hankalinmu kwance, waɗanda da su muke alfahari, da su muke tunƙaho, su muke gani mu samu nutsuwa, wai suna karɓar albashin ₦100,000, har zuwa ake ana rubutawa a jarida. 'Yan Najeriya, wannan lokaci ne da za ku zo kuma 'yan uwanku yaƙi, saboda su ma suna yin yaƙi domin ku. Ashe dama albashin sojojin Najeriya a baya bai kai 100,000 ba, sai yanzu ne kai 100,000? Ni ban sani ba. Ashe darajar rayuwar sojojin Najeriya tana ƙasa da 100,000? Ban sani ba. Ashe sanadiyar cewa Ba sa samun kyakkyawar rayuwa shine sanadiyar da muka kasa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a ƙasarmu. Da ban sani ba. Amma bayanin da ministan tsaro ya yi na cewa suna biya ko kuma wai babu sojan Najeriya da bai karɓar akalla naira 100,000 a wata, abin ya ban mamaki, abin ya bani tausayi, abin ya bani tsoro. Mai yankan kumba kadai idan ka auna, nawa yake samu a wata? Mai tura wheelbarrow kadai yana da hanyar da zai iya aje 100,000 bayan ya ci, ya sha, ya yi sutura, ya taimaki iyalin shi. Yana da damar da zai iya aje 100,000 ko ƙasa da haka. A ce gaba ɗaya the entire salary na da za a ba soja da ya sadaukar da rayuwar shi da farin cikin shi akan ƙasa, a ba shi 100,000. To mu zo mu kasafa ta mu gani, ko da bai da ɗa, bai da jika, bai da mata, nawa zai biya haya? Saboda mun samu rahoton cewa sama da kaso 80 na sojoji ba a bariki suke ba. Babu isasshen wurin zama a bariki da zai ishe su su yi rayuwa. Nawa zai biya transport zuwa zirga-zirga zuwa wurin aiki? Nawa zai ci abinci a wata? Nawa ne zai saya kayan da zai sa, kakin da zai sa da takalmi? Nawa zai yi polish? Nawa zai yi wanki? Nawa zai yi aski? Nawa zai yi abubuwa? Nawa zai sa kati ya kira yan uwan shi da abokanan arziki da waɗanda yake so? Nawa zai sa data ya yi rayuwa? Jama'a, ba mu shirya gyara matsalar tsaron Najeriya ba idan dai har za mu zuba ido mu yi shiru muna ganin irin wannan abin yana faruwa. Haƙƙin kowa ne ya fito ya yi magana akan halin da jami'an sojojin ƙasar mu suke ciki. An kama ɗan uwanmu Justice Crack just for a call for the betterment of Nigerian military welfare, amma haka aka wulakanta shi, aka jijji mai ciwo, aka tagayyar rayuwar shi. To wannan ba zai sa mu yi shiru domin kada mu ci gaba da yin magana domin kawo gyara a tsaronmu ba. Ku sani cewa duk lokacin da ka bar jami'in tsaronka da yunwa, kai ko karanka ne, karen gidanka, idan ka bar shi da yunwa, to tabbas ka ce barawo ya zo ya sata. Saboda duk lokacin da barawo ya zo da ayaba ko guntun nama ya ba karen nan, to zai ba barawon nan dama ya shiga gidanka ya abin da yake so, saboda wannan barawon ya ciyar da shi abinci. Wannan abun irin shi ya faru a anguwanmu, wanda wani ya ci gaba da zuwa yana kawo ma karen wani gida wani abu. Police dog ne ba, amma daga ƙarshe saboda karen ya saba da shi yana mai alkhairi, dole wata rana ya bashi ya zo ya sata a gidan, wanda sai da ƙarshe aka gane wannan ne kadai zai iya sata, saboda shi kadai ne yake kyakkyawar fahimta da wannan karen. To shi yasa ba mu samun ci gaba matsalar tsaron ƙasar mu. Saboda haka mun ce a gaggauta gyara albashin sojojin Najeriya, kuma a gaggauta gyara musu duk wani abin da suke da buƙata a ba su, saboda ƙasar mu ta zauna lafiya. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya, sassan duniya baki ɗaya. Allah ya samu dace na.
To fa, mutumin fa ya fara da social media fa, Ibrahim Zulfikar kenan. Kai ka san dai ka ji na ce ma Ibrahim Zulfikar, kai ka san na to maka da wani mummunan sako. Wannan shine azra'ilin Yahudawa, azra'ilin Amurkawa, azra'ilin duk wani sojan Amurka da yake cikin Gabas ta Tsakiya. Ibrahim Zulfikar gargaɗi ya fitar, kuma wallahi gargaɗin sa ba wasa. Kowa ya sani, duk wani mai bin labarin Gabas ta Tsakiya ya san mutumin nan ya fito ya gargaɗi ba wasa, ba wasa ya zo yi ba. Ko murmushi ma ba a taɓa ganin shi yana yi ba in yana magana. Ya ba da gargaɗin cewa duk wani kai, ba iyaka sojojin Amurka ba ya ce ba, ya ce wani phase za a shiga yanzu haka na yaƙi, saboda mutanen da an kai su ƙarshe, suna tsaka da yin jana'izar supreme leaders su, aka zo aka shammace su, aka kakkashe musu al'umma, sammatarsa aka yi ba. Shi ne yake magana akan cewa duk waɗansu mutane baƙi, ɗan Indiya, ɗan Afirka, ɗan South Africa, ɗan Nijar, ɗan Malaysia, ɗan Najeriya, ɗan Qatar, ɗan Kuwait, ko ma ina kake, in dai kana zaune a cikin wayannan ƙasashen da suka yi blacklisting ɗinsu. Wannan karan ba a yi blacklisting ɗin Saudi Arabia ba, a yi blacklisting ɗin Qatar ba, saboda duk sun ja baya, sun daina ba Amurka sansanin sojojinsu. Yanzu Bahrain da Kuwait su ne munafukan ƙasashen musulmai, da UAE. Su ukun nan, guda ukun nan, in kana cikin su, kana da wani dan uwa a ciki, ka ce masa ya fice. Wallahi yanzu ba lokacin zama ba ne ba a ciki, yanzu ba lokacin zama ba ne ba. An kai mutanen nan ƙarshe, kuma duk yadda suka ɗauki hukunci a cikin wannan guraren, ba ka da wani iko da zaka kira su azzalumai ko ka ce musu bai kamata ba. A su dubo wayannan mutanen musulmai ne. Su wayannan mutanen sun yi la'akari cewa su wayannan musulmai ne, suka haɗa kai, suka haɗa kai da Yahudawa da Nasarawa, gurɓataccen cikin wayannan Yahuda da Nasarawa, aka zo aka zalunci yan uwansu musulmai. To don haka da hukuncin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta faɗa, hukuncin da ta ɗauka a kansu, ba ka da hurumi da za ka ka addini a cikin lamarin nan ko ka ce ai musulmai ne su wa'annan. A'a, munafukan musulmai ne wayannan, ba musulmai ba ne ba, muna musulunci ne wayannan. Suna amfani da sunan musulunci ne dan su dinga trending, dan su dinga nuna wa duniya cewa har yanzu ma kamar wa'insu masu addini masu ƙarfin zuciya da tare da su. A'a, munafukai ne wayannan. Irin su wayannan wutar su daban take, wallahi wutar su daban take. Ai sura guda aka ware wayannan munafukan.
Don haka babu inda za su je. Akwai hukunci da Ubangiji ya tanadar wa irin wayannan munafukan. Haka duk barnar da aka yi a cikin Gabas da Tsakiya, wallahi babu ruwansu. Don haka muna goyon bayan Jamhuriyar Musulunci da Ibrahim Zulfikar ya aikata abin da yake magana zai aikata. Don haka kana dan uwa, ka kira shi ka ce maza ya dawo daga Gabas ta Tsakiya, yanzu ba lokacin zama bane ba.
La ilaha illallah, Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allahu akbar. Kamar yadda muka muku alkawarin cewa za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke wakana a cikin wannan fafatawa da ake na wannan karon tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amerika. Wato a halin yanzu da suna kawo manya-manyan hare-hare, Jamhuriyar Musulunci ta musu shiru, suna tunanin cewa a'a, ba za ta iya yin wani abu bane ko kuma menene. To bari gaya muku, ɗazu-ɗazun nan da Jamhuriyar Musulunci ta fara farmakansu da manyan-manyan hare-harenta, ta musu girgizan ƙasa irin na bama-bamai, irin na ruwan missile. To a yanzu yanzu nan sun saurara, an ji su ɗuk ba sa motsi. Dama Jamhuriyar Musulunci ta yi alkawarin cewa za ta rugurguza duk wasu tattalin arzikinsu da ke Middle East, duk wani airbase ɗin America da suka saura a Middle East. Jamhuriyar Musulunci ta yi alkawarin ganin bayansa. To a Jamhuriyar Musulunci tana cika alkawarinta a halin yanzu. Kawai ku ce alhamdulillahi, ku riƙa sharing videos ɗin wa 'yan uwa musulmai, suna gani suna jin daɗin abin da ke faruwa. Kuma ku dinga commenting, kuna liking, kuna engagement akan bidiyo ɗin yana tafiya, saboda Yahudawa suke gani suna jin bakin ciki, musamman baƙaƙen Yahudawa da muke tare da su a nan. Eh, muna da baƙaƙen Yahudawa, wasu ma a cikin mu suke suna amsa sunan musulmai, nan kuma Yahudawa ne. Saboda haka ku sharing bidiyo ɗin su gani, ran su yayi baki, su bom su fashe ma babu ruwanmu. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya kuma ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allahu barka. Ko kaki ko kaso, wallahi Iran 'yan uwanka ne musulmai. In dai ka yadda da kalmar la ilaha illallah sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wallahi duk mun haɗu a wannan gurin. Wallahi dukanmu musulmai ne, da kai da su ma ba wanda zai fi wani a wurin Allah sai wanda ya fi wani tsoron Allah. A bayyane kuma kana gani yadda suke yaƙi domin addinin Allah, domin ɗaukaka kalman Allah. To don Allah ka yi sharing wannan bidiyon, ka yi commenting da la ilaha illallah ko alhamdulillah ko masha Allah ko kuma wata addu'a ga Jamhuriyar Musulunci domin nasaranta, tunda a halin yanzu al'amura sun ƙara rincaɓewa ƙwarai da gaske, an koma ga dangadan yaƙi ake. Kuma alhamdulillahi, Jamhuriyar Musulunci a hare-haren da ta kai yau ta babbake ƙasan Isra'ila a sakamakon wani hari da ta kai ƙasar Labanan, wanda take tunanin hankalin Isra'ila na nan, hankalin Iran na kan nan Amerika, saboda haka ba ta yi retaliating ba. Nan da nan Iran ta kai wani muggan hare-hare wajen jihohin Isra'ila, ta babbake, ta musu barna, mugun barna wanda yake an daɗe ba musu hari irin wannan ba. Suna cikin wani hali a halin yanzu. Mu gode wa Allah, mu ƙara wa bayan Allah nan da addu'a, don suna cikin yaƙi, babban yaƙi na kare addinin Allah, na kare musulunci. Mi sharing bidiyon ya kai ga musulmai domin a yi musu addu'a. Allah ya ƙara ba su nasara, Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
Assalamu alaikum, ka zana mana Allahu Akbar kaga wannan video, ka zana kuma alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda muka baku labari, Iran ta fara kai hari kuma tana nasara a ƙasar Bahrain kenan. Wannan wuri daga Bahrain inda America take zama take kai hari ma ƙasar Iran kenan. A wannan wuri ta kai ma wannan hari a daren yanzu. Na ce muku an fara kenan, ba gudu ba ja da baya. A daren nan yanzu haka kenan an fara yi ma kasan America hari ga duk wani base ɗinta da ke ƙasashen inda suka ba su dama suka kafa kayan yaƙin su har suna kai ma Iran. To yanzu aka ga ina ba ku labari, an kashe sojojin America bila adadin, an kashe sojojin America, an sa America bashi. To da su ba su expect kaman Iran ta samu dama a wannan lokaci a ce za ta shirya. Ashe Iran ta tun shirya kayan ta, sannan ta yi jana'iza. Da ba mun gaya muku jana'izar nan abin da zai faru, America ta yi da ta sani, Trump ya yi da ya sani. Saboda me yasa an ce an cease fire? Abin da ya ja suka kai ma Bahrain, a Iran yaki, suka kai musu hari har suka taba sojojin, suka taba garin, suka taba har ya ce yana neman duk wani wurare da kayan Iran yake da amfani, shine wutan su, su ne gadodin su, she sun karya. To zaka sun fara ma America wutan adarin wuta, adarin mamai ciki kenan nake da aka ba Trump labari. Yanzu akan ga asaran da aka sa America a yanzu akan ga ran Trump ya bata. Ba mun gaya muku zuwa safiyar nan, zuwa jiya, Trump na ta babatu, yana kira 'yan jarida, yana gaya musu kaza ne, kaza ne, kaza ne ba. To yanzu da aka fara sa America bashi, aka fara sa su bashi, kuma missiles da a Iran ke kaiwa missiles ne da ko ka ce wannan missiles a cikin a world, a lamarin yaƙin duniya an ana kai wannan missiles, an ana yaki da shi. To Iran ta ce da shi za ta yi, tunda ba ta da wani missiles da ya fi wannan, da shi za ta so. Da ko ka ce zaka tare wannan missiles ko zaka bata wannan missiles, da ya zo ta bisa yana tarwasewa ne zo da yawa, yasa ko yaya shi ya sauka maka. To dalilin abin da zaka samu aka bata ma America bases da ke kasan Bahrain kenan. Yanzu akan ga suna cikin kuka. Da yanzu aka babban shugaban sojin kasan a Iran ya fito ya tabbatar an yi nasara, an yi nasara kai wannan hari a yanzu aka ma America. Kuma ana tabbatar muku, nace muku ku kwantar da hankalinku, she mun kai ma gidan America hari, shine ne Washington, New York, New Jersey, California. She bomb ya sauka cikin wayannan ƙasashe. America ba su taɓa tsammani, she sun tuna da 9/11, she su an musu irin na 9/11, sannan su kamar wannan yaki da suka jawo ko a gidan su an taba su, su bar gani suna gidan wasu na jefa bomb. To she an musu 9/11, she an musu 9/11 ko da izinin Allah, da izinin manzon Allah, da darajar musulunci, she mun musu 9/11, mun tunasar da su lokacin su suna da ba a bari, a ce ba bari, muna kai musu, muna Allahu Akbar, muna aljihad. Ya abin da yake muke yau yanzu haka muna nasara babatawa da Amerika, muna sa Amerika bashi, muna nasara cin sojojin su. She mun bar sojojin su wani yare su musu yaren su. A da Iran za ka yi ba kace za ka yi yaki da Iran, to she wani yare ne muka danka, wallahi ba kai zaka riƙe ba ka yaren danka. To fara da Iran kenan. To Allah ba Iran nasara wurin wannan kai hari. Yanzu haka ina baku labari, an sa America dubun ba an bata musu kayan yaki, an bata musu kayan yaki ba sulhu. To za ka shugaban kasan Bahrain na cewa a ai maza maza a duba shi kasa, a yace a ai tun da ka yadda an jefo, to kai ma collect, you go collect woto woto for your body, you go collect for your people hand. Abin da sa ka yadda kai har ka ba su dama, saboda Iran bai ba wani makiyin kasa dama a yaki wani kasa cikin Arab Gulf, shi bai yadda. To ya kai da ka yadda dan kai da su kuna da alkawari? To tun da ka ba da dama, to kasan ka za jefo. Isa harin kenan ya sauka a yanzu haka, ya sa an kashe bil adadin yanda ba su ba da figure wanda aka kashe, ba mu ba da wanda aka kashe. A ta aka da yashi an fara kenan. Allahu Akbar, sai mun destroy America.
Yanzu haka cikin daren nan Iran na ci gaba da fitowa da kayan yakinta, wanda yake ta sha aradu ta rantse duk inda Amerika ke da base ko sojinta suke cikin kowane ƙasa ne shi ta kai hari. Yanzu haka ina baku labari, Amerika ta kai hari 90, 90 wurare 90 cikin ƙasan Iran. To za ka Iran kuma na kai hari wurare, za ka muna da wurare 16 da Iran ta yi ma Amerika banna, ta yi ma Amerika banna. A wani ƙasar Europe, yanzu haka ma cikin Europe nan Iran ta kai hari, ta bata ma Amerika jirgin ta G5 aeroplane wanda ke tashi mai sauka angulu, ta bata musu wannan jirage yanzu hakan ga, wanda yake yanzu haka Amurka na faman ɓoye wannan labarai. Ina ba ku labari wannan wuri kuma tun da Amurka ke da wannan wurin mai daga kasan Qatar suke invest wannan wuri, ma'aikatan su ne. Iran ta kai hari daga wannan wuri kuma gashi nan kana duba yanzu hakan ga Iran na ma Amurka banna bila adadin wanda an kadi bai ɗauka, wanda yake yanzu haka ina baka labari Trump ya fito da gaggawa, idan za a zauna a yi sulhu ne, shi yana neman a yi sulhu, dama ba ya yi bane, kaza kaza kaza, duka ƙarya ne.
Wanda aka Iran zaka tana kai hari, ma'aukaciyan hari gaba da baya ko ina, ba ta jin sannu, ba ta jin bari. Bayan su kuma an kulle Strait of Hormuz inda jirage ke wucewa. Yanzu haka sun sa haraji, duk wani jirgi da zai wuce shi ya bada wannan kuɗi. In ka kiya ka kuskura ka wuce, za blast ka. Nan na baku labarin yanzu haka ga an blast jirage guda guda 60, jirage guda guda 60 akan Strait of Hormuz, wannan ruwa wanda yake ba su bi ka'idodin Iran ba. An blast su da mai da kayan ma'aikata da kayan gas, an blast su shuru. Yanzu haka na baku labari Strait of Hormuz dama abinda America ba ta so kenan, ta ce Iran ta ce za ta karɓi wannan, ta ce dole ta karɓi wannan kuɗi ta gyara kasanta da shi. Duk wani jirgi shi ya biya wannan $1 million nan sannan ya wuce akan ruwan Strait of Hormuz. Sannan na baku labari yanzu haka ga ku ci gaba da sharing, muna baku labari na gida da na waje, wanda yake mu taimaka ma Iran da addu'a wurin nasara kan America. She mun ragaza America wannan shekara, she mun tarwasa America da wanda ke bin bayan su da wanda ke rore musu gindi. Sannan kuma Isra'ila kuma an kai hari daga Isra'ila. Iran ta kai hari daga Isra'ila, wanda yake ina maku labari Isra'ila kuma mutane 42
An tabbatar sun mutu daga ƙasar Isra'ila. Na ce muku Iran ba ku tana yaƙi da duk wani ƙasashe ne da inda ta kawo kanta, ba wai batun za a zauna batun sulhu, a yi a tene a wuce wurin kawai. Allah.
Wannan ya yi daidai da blockade ɗin da Amurka ta yi wato wa Soviet Union, abinda muke cewa 1962 missile crisis. Cuba aka yi a Cuba tsakanin United States of America da Soviet Union, shi muke cewa a 1962 a Cuban Missile Crisis. America ta yi blockade wanda suke cewa quarantine. Kasan Rasha a lokacin ta ɗebo facilities na nuclear za ta kai Cuba. Sai John F. Kennedy ya samu report cewa fa ga Rasha nan ta ɗebo sinadaran haɗa makamin nukiliya za ta kawo ƙasar Cuba. Kuma tsakanin ƙasar Cuba da Amurka bai fi a alal misali a nautical miles 200 da wani abu ba. So da haɗari ne, ya zama abin da muke cewa existential threat to United States of America. So da haka matsala ce. Suka yi meeting, aka ba John F. Kennedy option: ko ka je ka harbe jiragen Rasha, ko kuma ka yi blockade, ma'ana ka sa jiragen ruwan Amurka su kewaye Cuba, tunda Cuba karama ce a Caribbean, su kewaye ta inda ba inda jiragen Rasha za su shiga cikin Cuba su kai waɗannan sinadaran haɗa nukiliya. Kennedy ya ga in ya harbi jiragen Rasha akwai matsala, zai iya zama nukiliya, faɗan nukiliya ma. So da haka John F. Kennedy abin da yi, sai ya dai ya quarantine, ma'ana ya blocking ɗin a Cuba, ya zagaye Cuba da jiragen yaƙin Amurka inda na Rasha ba su iya shiga ba. Wannan yayi, jiragen Rasha kuma ba su shiga ba. Sai dai an sami abin da muke cewa hot diplomacy, ma'ana tsakanin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa ake exchange magana daga Washington da kuma Kremlin. Da ƙarshe dai aka samu aka yi sulhu, jiragen Rasha suka koma. To, abin da zai baka mamaki, an yi taro a 1990 a Cuba tsakanin wakilan Amurka da wakilan Rasha. Ana tuna wancan abu da ya faru 1962, wanda duniya gab take da yaƙin nukiliya, gab, Allah ne kiyaye. Dan da Kennedy ya harbi jirgin Rasha, shikenan, Rasha za su kai wa Amurka hari da nuclear submarine da kuma nuclear bomb. Amurka ba ta rama, shikenan, da an samu matsala. Allah bai yi abin ya faru ba. Saboda haka da aka zo 1990 a Cuba, ana tattauna tsakanin wakilan Amurka da na Rasha. Ka gane ko? McNamara shi ne sakataren tsaron Amurka a wancan lokacin. Allah ya kashe a rayu har 1990. Da ana tattaunawa a Cuba, sai Rasha suka ce, "Ai ku ne ba ku sani ba, a wannan lokacin already akwai nukiliya, makamin nukiliya a cikin Cuba. Rasha yaudara ku ta yi, ta nuna ta ɗebo jirage za su kawo sinadaran haɗa makamin nukiliya. Already da akwai nukiliyar Rasha a cikin Cuba." Kuma shi kwamandan tuni daga Kremlin an ba shi umarnin matuƙar Amurka ta yi harbi ga jiragen Rasha da suke towa ko kuma ta kai hari cikin Cuba, an ba shi umarni daga Kremlin kawai, an ba shi formula ɗin ma, ka gane ko, da format ɗin, kawai daddanna formular ya harbi Amurka da makamin nukiliya na Rasha a cikin Cuba. Tuna an ba shi umarni. Su Amurka ba sani ba, suna can suna wata jiragen Rasha. Da aka faɗi wannan maganar, McNamara da ya ji, tsohon sakataren a tsaron Amurka, sai da ya yi kamar ya suma saboda tsoro. Kaga abin ya wuce sama da shekara nawa, tun 1962 zuwa 1990, shekara nawa? Kusan 40. Amma sai da ya kusan suma saboda tsoron wannan abu. Yace ashe mu ne ba mu sani ba, duniya ta kusa karewa a wancan lokacin ma ba tare da mun gane ba. To saboda haka shi yasa kaga makamin nukiliya yana da hadari. Shi yasa Amurka da Isra'ila suke duk yanda za su yi kada Iran ta yi makamin nukiliya, kada Iran ta yi nukiliya bomb. Ita kuma Iran in dai ba ta yi nukiliya bomb ba, to ta tashi aiki. Wani abu ne kamar da Turanci da muke cewa a sword of Damocles, ma'ana kamar an sa Iran takobi a wuyanta, ko ta kera makamin nukiliya da nukiliya bomb ta ci gaba da rayuwa, ko kuma ta fasa a datse mata kai.